Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nisan dare, babi na 14. Zancen ka haka yake, Tamrukka, sai dai abin da ban fahimta ba shine, ka ce kana yin biyayya ne kawai ga duk sarkin da ke kan kujerar mulki, kuma kai abin da Yarima ya roƙe ka bayan ba shine sarki mai ci a yanzu ba. Tamruka ya murmushi sannan ya ce, Yarima Hafiz shine sarki mai ci a yanzu. Abin da ya rage kawai a tara jama'a a naɗa shi, wanda hakan ma ya kusa faruwa nan da kankanin lokaci. Hafiz ta zara idanuwansa cike da mamaki lokacin da ya ji haka. Idan na fahimce ka, hakan na nufin mai martaba ya kusa mutuwa kenan? Wisam ya tambaya. Kwarai da gaske Wisam, mai martaba ba zai ƙara mako guda a raye ba. Bahir ya yi murmushi mai faɗi sannan ya juya ya kalli Hafiz da ke gefensa. Ga mamakinsa, maimakon ya gaina murmushi sai fuskarsa ta nuna wani abu kamar tsoro, fargaba ko kuma damuwa. Kafin ya yi magana Hafiz ɗin ya riga shi. Ciwon ne zai kashe shi ko kuma kai za ka kashe shi, Tamrukka? Ya tambaya yana kallon cikin idanuwansa. Ciwon ne zai kashe shi saboda magungunan da nake bashi ba na ciwonsa ba ne, maganin. To dan me yasa za ka yi hakan? Ya katse shi da ƙarfi yana miƙewa kan gwiwoyinsa, tamkar zai kai masa duka. Ka san irin azabar da yake ciki kuwa? Ka san irin ciwon da yake ji? Zuciyarsa ce ke ruɓewa alhalin yana raye, yana jin ciwon ta da wucewar kowanne dakika. Akwai azabar da tafi wannan, ƙarya ne kenan da kace kana yin biyayya ga duk wanda ke kan kujerar mulki. Mahaifina har a yanzu yana raye kuma shine sarki ba ni ba. Wace irin biyayya ce wannan kake masa? Wace irin biyayya ce za ta sa ka kashe shi? Mahaifina ne Fatamurka. Ya faɗi lokacin kalma cikin ƙaraji da huci. Bahir ya miƙe da sauri ya riƙo shi ya zaunar da shi cikin faɗin. Ubangiji ya huci zuciyarka ranka ya daɗe, hakan bai dace da kai ba. Tamruka yana yin abin da yake tunanin alkhairin ka ne, ba shi da niyyar cutar da kai. Ka sassauta zuciyarka ka fahimta inda ya dosa. Hafiz ya katse shi. Babu ta yadda za a yi in sassauta zuciyar ta Bahir, alhalin mahaifina yana can cikin azaba. Ya juya ya kalli Tamruka. Ka tabbatar ka canza magungunansa da waɗanda suka dace, don na yi rantsuwa idan ya mutu a cikin kwanaki masu zuwa sai na yanke kanka na kafe shi a ƙofar garin nan har abada. Yana faɗar haka ya fisge hannunsa da Bahir ya riƙe, sannan ya fice daga ɗakin. Kar ka damu, Bahir ya ce da Tamruka, dole zai ji ciwo saboda ko ba komai mahaifinsa ne, amma na faɗa maka yana son mulkin nan fiye da komai a rayuwarsa. Za mu shawo kansa da yardar Ubangiji, ka ci gaba da abin da kake yi. Haka ne, na tabbatar maka kafin gobe Yarima Hafiz zai dawo nan wajen da kansa ya ce ka kashe mahaifinsa. Wisam ya faɗa yana murmushi. Ya kamata ka ijiye kowanne tunani ne haka a gefe, ka sa wani abu a cikinka. Mahaifiyar Braid ta faɗa tana kallonsa daga inda yake kwance a kan gadonsa. Tun a daren jiya da ya shigo bai ko fita daga ɗakin ba, balle ya yi wanka ya canza tufafinsa. Yana kwance ne kawai hannuwansa ɗore a kansa. Ya ɗago da kansa ya kalle ta. Tana tsaye daga ƙofar ɗakin, daga yanayin muryar da kawai ya san a yanzu ba za ta karɓi ɗaya daga cikin uzurrukan da yake ta maimaita mata tun jiya ba. Saboda haka ya maida kansa kan matashin da yake kwance ya rufe idanuwansa da tafin hannuwansa. Tana tsaye daga ƙofar har lokacin da ya miƙe ta matsa masa ya fita, sannan ita ma ta koma sashinta. Lokacin da ya fito daga wanka, kwandunan abinci kala-kala suka yi masa maraba daga gefen gadonsa. Ya matsa wajen ajiyar kayansa ya zura wata farar doguwar riga mai adon ruwan gwal tare da farin wandonta, sannan ya matsa gefen gadon. Ya ɗauko kwandon da hannunsa ya fara kaiwa ya shiga cusa abin da ke cikin bakinsa. Bai damu da komai ba, fatansa kawai mahaifiyarsa ta san ya ci abincin ta raba da shi ya ci gaba da nemo mafita a cikin tunaninsa. A jiya da Yarima Sa'ud ya shaida masa cewa maguzawan Sadana ne suka ɗauki Hussein, zuciyarsa ta tsaya na wasu daƙiƙai tare da ɗaukewar numfashinsa. Bai ƙara fahimtar me ya ci gaba da cewa ba sai lokacin da ya ji Sa'ud ɗin ya tallabo bayansa don tare shi daga faɗuwa. Sannan ne ya yi ƙoƙarin tsayuwa akan ƙafafuwansa har suka sallame su suka koma ƙasarsu, amma a zahiri ba abin da yake fahimta. Lokacin da suka dawo gari kuma ko kaɗan bai nufi masarauta ba, don ji yake kamar in ya je can zai dinga ganin dukkan matsalolin da yake fuskanta ne a kowace kusurwa ta gida. Saboda haka ya ba wa su da fal umarnin tafiya, sannan ya juya akalar dokinsa zuwa cikin gari ya taho gida, inda yake tunanin zai samu isasshiyar nutsuwar da za ta sa ya fitar da abin da ke cikinsa kansa dalla-dalla. Hannu ya ji ya kamo nasa da yake shirin kaiwa baki, ya juyo da sauri, mahaifiyarsa ce zaune a kusa da shi da wani mazubi da ke cike da roman dafaffen nama. Ta tsoma wainar da ke hannunsa cikin roman sannan ta saki hannun nasa ba tare da ta ce komai ba. Ya jawo shi a hankali ya kai bakinsa ya sake gutsuro wata wainar. Lokacin da ta ɗago da mazubin ya tsoma cikin roman ya mayar bakinsa. Haka ya ci gaba da yi har dukkan wainar da ke cikin kwandon Hannunsa ta kare, ta miƙo masa tulun ruwa mai sanyi ya sha iya adadinsa sannan ya ijiye. Me ya same ka, Braid? Muryar ta mai sanyi ta tambaya. Abu ɗaya kawai ya sani a lokacin shine ba zai taɓa iya kasa faɗa mata koma me a ransa ba. Saboda haka ya yi ajiyar zuciya a hankali sannan ya ce, "Ummu, na san inda Yarima Huzal yake." Zai iya rantsewa yadda ta dafa kirjinta zuciyarta ta buga ne da ƙarfin gaske. Ta yi shiru sannan ta ce, "A ina yake kuma waye ya faɗa maka?" Tiryan tiryan ya zayyana mata yadda aka yi ya haɗu da Yarima Saud har ya sanar da shi. "Yanzu to me kake shirin yi?" Ta tambaya lokacin da idanuwanta suka shaida ta fahimci zancensa. "Alkawari ne na ɗauka da zuciyata, Ummu, cewa zan yi ƙoƙarin nemo Huzal duk inda yake a duniya. Sai dai a yanzu matsalar shine ba wanda ya san inda waɗannan maguzawan suke a duk faɗin duniya. Saboda sai bayan shekaru 10 suke fitowa, kuma ko sun fito ma ba sa yin tafiya irin ta mutane da har za a iya ganin su. Sannan duk bayan da suke kamawa ba sa dawowa, 'yan kalilan ne kawai ake samun su tsira da rayuwarsu, kuma su ɗin ma an shaida babu wanda ke iya tuna inda aka kai su."
Ya aka yi ka tabbatar da hakan? Ya sauke idanuwansa ƙasa ya ce, "Wannan labarin ne da duk wani mai tafiye-tafiye ya san shi. Ni akwai wanda na sani Burayta ya taɓa shiga hannun maguza, wannan kuma ya faɗa min tun a lokacin cewar yana iya tuna wani abu game da inda suke." Ya dago cike da mamaki. "Kin san labarin maguza wannan, Ummu? Har kin san wanda ya taɓa shiga hannun su, waye shi, a ina yake, me ya ce miki, zaki iya tunawa?" Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Mu bi kowace tambaya a hankali mana. Rayyana tana ina a yanzu?" Mamaki ya sake kama shi. "Rayyana kuma? Mai ya zancen ta, mu gama wannan tukunna. Ai wannan zancen ba zai yiwu ba sai da ita." Ya haɗe kakkaurar girarsa waje ɗaya yana kallon ta. Daidai lokacin da karamar kanwarsa mai suna Aimatu ta shigo ɗakin, ta kalli mahaifiyarsa ta ce, "Za mu makara, Ummu." "Da gaske nake Burayt, ka je ka zo da Rayyana nan da kamar awa 2 kafin nan mun dawo daga ban kwanar amarya. Ni kuma zan faɗa maka duk abin da kake son ji." Ta dafa kafadarsa sannan ta ijiye mazubin kan cinyar ta suka fita daga ɗakin. Ya rufe idanuwansa a hankali, ko kaɗan shi ya manta ma yau ana biki a masarautar. Wannan ita ce kaɗai damar mu, ranka ya daɗe. Ka duba abin nan sosai, dama mai martaba ba shi da lafiya kuma ciwon zuciya ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka in har ya mutu a yanzu ba wanda zai binciki mutuwarsa. Kowa zai tafi ne akan ciwon ya kashe shi kawai. In muka yi sake da lokacin nan za mu daɗe ba mu samu dama irin wannan ba, ranka ya daɗe. Bayar ya faɗa a hankali yana kallon Hafiz da ke zaune akan wata haɗaɗɗiyar kujera. Ya tallaba kansa da hannuwansa biyu. "Haka ne ranka ya daɗe, in ba mu yi motsi yanzu ba komai zai iya dawowa ya haɗe mana. Mai martaba zai iya tashi ya ci gaba da mulkinsa, sannan kafin cikar shekara 2 da zai yi murabus kuma Huzal ya iya dawowa garin nan. Ya zamo ba mu da sauran wani." Me yasa a kullum baka faɗar alkhairi ne, Wisam? Ta yaya duk waɗannan abubuwan za su sake dawowa? Hafid ya katse shi tare da daka masa tsawa. Wisam ya hiɗiye yawu sannan cikin ransa ya ce, "Gaba ɗaya abin da muke yi ma ai ba alkhairi ba ne." Bayanin Wisam daidai ne, ranka ya daɗe. Bahir ya faɗa daga gefe. "Idan ba mu yi komai a yanzu ba, ba mu da fatan cewa nan gaba za mu sake samun irin wannan damar." Hafid ya hiɗiye yawu cikin maƙogaransa sannan ya ce, "Idan na kashe mahaifina ta yaya zan iya rayuwa da wannan alhakin?" Ko kaɗan ba kai za ka kashe shi ba, ranka ya daɗe. Kuma shi ma Tamruka ba shi zai kashe shi ba. Ciwon sa ne zai kashe shi. Dan na yi maka rantsuwa shi kansa a yanzu da zai iya magana zai gaya maka cewar gwara mutuwar da irin azabar da yake ciki. Saboda in ka duba abin ta hanyar imani za ka ga cewar kamar an sauƙaƙa masa ciwo ne akan barinsa da za a yi ya daɗe a ciki. Kana tunanin idan an yi hakan nan gaba ni ma Tamruka ba zai iya kashe ni ba? Tamruka kamar yadda na faɗa maka ba kashe sarki zai yi ba, zai sauƙaƙa masa hanyar ciwon sa ne. Sannan kuma tsoron abin da Tamruka zai maka mai sauƙi ne, da ka samu mulki za ka iya korarsa ko ma ka kashe shi gaba ɗaya. Hafid ya shiru na lokaci mai tsawo, dukkaninsu ba wanda ya sake katse shi ko kwakwaran motsi ba sa yi, don kar su kasa irin tunanin da yake yawo a kansa. Zuwa can yi ajiyar zuciya mai nauyi sannan ya ce, "Shikenan, za ku iya zuwa ku faɗa masa ya ci gaba da abin da yake yi." Wisam ya yi saurin yin gyaran murya sannan ya ce, "Ai daga yadda ka yi masa bayani ranka ya daɗe ba zai saurari ɗaya daga cikin mu ba, sai dai ko a aika a kira shi." Bahir ya ce, "Zuwan sanan zai iya jawo wani abu musamman idan wani ya gan shi, don yau masarautar cike take da mutane na bikin da ake yi. Sai dai mu sake batar da kama mu je wajensa kamar yadda muka yi da safe." Wisam ya jiyo ya kalle shi suka yi murmushi a tare. Mintuna 10 bayan hakan Yarima Hafiz na yi zaune a gaban Tamruka, Wisam da Bahir a kowanne gefensa kamar da yadda suka yi da safe. "Na yi tunani akan maganar safe, ka ci gaba da abin da kake yi, Tamruka.
A naɗe take cikin wata lallausar lafaya da ke tashin kamshi kamar ko ina a jikinta, ta sunkuyar da kanta a tsakanin cinyoyinta tana sauraron kalaman mahaifinta da ke ratsa kowace jijiya ta jikinta. Kwallar da ta taru a cikin idanuwanta ta gangaro kan kumatunta. A yau kin buɗe wani sabon shafi na rayuwa, Ruwaila. Kin fita daga wadda kika buɗe ido a ciki, kuma har abada ba za ki sake komawa irin ta ba. A yanzu ra'ayinki ne ki san irin tsarin da za ki tafi da rayuwarki. Kina gani dai tsarin da kika saba a yanzu inda ya kai ki. Za ki iya ci gaba da bin sa ko kuma ki koma wanda kika bari a baya, wato wanda muka nuna miki tun farko. Dan Ubangiji ya sani ba mu raine ki dan ki ta'asar da kika haifar a yanzu ba. Mijinki da ƴan uwansa duk sun san komai game da ke, amma kina ganin yadda suke ririta ki kamar tun da kika zo duniya baki taɓa laifi ba. Zaɓin ki ne ki ba su damar da za su ci gaba da ganin mutuncin ki ko akasin hakan. Na san mahaifiyarki ta shaida miki komai akan zaman aure, saboda haka ni nawa abin da ya rage shine in sanya albarka ta an kuma baki haƙuri, dan dole sai da haƙuri sannan zaman ku zai ɗore. A duk sanda mijinki ko ƴan uwansa suka ɓata miki da ki tuno laifinki da irin haƙurin da muka yi da ke, za ki san cewa naki mai sauƙi ne. Ta fashe da kuka lokacin da ta ji ya miƙe ya kamo hannunta ya miƙar da ita tsaye, sannan ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Haka suka yi ta ratsawa ta cikin gida yana riƙe da hannuwanta, ita kuma tana famar kuka. Sauran ƴan uwan mahaifiyarta da suka kai ta wajensa na bin sa a baya. Suka iso wata faffaɗar baranda da ta sha ado kala-kala, inda dangin Zuhair ke zaune suna jiran a kawo musu amarya, dan sun gama shirya komai nasu tsaf sai tafiya. Ganin waziri riƙe da hannun yarsa ya sa dukkaninsu suka miƙe suka yi gaisuwa. "Ga amarya na kawo muku, wa zan bawa?" ya faɗa cikin muryarsa mai kaushi. Da jan haka kuwa Ruwaila ta ɗaura kanta a kafaɗarsa ta shiga da wani sabon kukan. Wata dattijuwa ce ta matso gaba kanta a sunkuye, ya jawo hannun Ruwaila ya ɗora akan nata sannan ya ce, "Ga amana ta nan na baku, Ubangiji ya ba mu damar riƙewa, ranka ya daɗe." Matar ta faɗa tare da damƙe hannun Ruwaila. Da wannan aka rankaya da gimbiya Ruwaila tare da kuyanginta har guda 10 aka da ɗimbin dukiya zuwa can ƙasar Habar, inda mijinta Zuhair da sauran 'yan uwansa ke jira don fara nasu shagalin bikin. Kasancewar babu wani taro da mahaifinta ya bari suka yi ana, wanda mahaifiyarta da ta tara 'yan uwanta kawai don su taya ta tarar 'yan karɓar amarya. Ruwaila ta ji zuciyarta ta yi mata nauyi lokacin da suka bar cikin ganuwar Halman. Shikenan ta rabu da mahaifarta da kuma iyayenta zuwa lokacin da bata sani ba. Ta wani ɓangaren ta yarda tafiyar ta alkhairi ne, domin tun da suka biyo ta cikin gari mutane ke bin tawagarsu da kallo kawai ba tare da buɗa ba, kamar yadda aka saba yi wa tawagar amarya komai kankantar darajarta. Ta tabbata inda za a bar su ma ihu za su yi, wasu ma su haɗa mata da jifa, wanda ko da za su yi hakan ba za ta ga laifinsu ba, tunda da yawa daga cikinsu sun rasa mahaifansu ne saboda ita. Wani ya rasa ɗansa, wani ɗan uwa ko bawa. Mata da yawa sun rasa mazaje da 'ya'yansu a dalilin shirmanta, shirman da zuciyarta ta jefa ta akan Huzal ɗin da ba zai taɓa zama nata ba. Ta tuno yanayin fuskar Rayyana lokacin da ta taka da kanta ta je ba ta haƙuri. Mamaki ne sosai na son tabbatar da anya ko da gaske Ruwailan da ta sani ce ke ba ta haƙuri. Ba ta san cewa a yanzu za ta iya komai don ta samu yafiyarta ba, saboda ta san ta azabtar da ita ta hanyar da ba komai ya zo da ƙarar kwana da tuni ta daɗe da mutuwa. Amma da yake Rayyana mai zuciyar alkhairi ce, sai ta yafe mata nan da nan ba tare da ja'in ja ba. Me yasa ne a da bata fahimci kyakkyawar halayyarta ba? Tunaninta ya dawo cikin karusar da take ita da Raila kaɗai, sauran kuyanginta na karusar da ke bin sa a baya. A yanzu ta zama matar aure kenan da ke ƙarƙashin wani, wani daban ba Huzal ba. A da hakan wani mummunan mafarkinta ne, amma yanzu ta san Zuhair mutumin kirki ne da ke son ta har cikin zuciyarsa. Ba ta tunanin zaman su zai zo da matsala ko kaɗan, musamman idan tun a yanzu za su fara rayuwarsu kan tsari mai kyau. Ta damƙe hannun Raila lokacin da zuciyarta ta tuno mata kalaman mahaifinta. A yanzu ra'ayinki ne ki san irin tsarin da zaki tafi da rayuwarki. Na sha faɗa miki komai mai wucewa ne, Rayyana. Yanzu ki duba ita kanta gimbiyar mai wahalar da ke a yanzu ba ta cikin garin nan. Gaba ɗaya ta tafi har abada, ita da zuwa kuma sai dai ziyara. Mabisa ta faɗa tana barewa Rayyana da ke kwance lemu. Ke ɗin mai sa'a ce, alkhairi yana bin ki a duk inda yake. In ba haka ba waye ya sai shiga hannun mutanen Dizuwar kuma ya fito da ransa? Rayyana ta yi shiru tana sauraron ta. Duk abubuwan da take faɗa ita ba ganin su take ba. Na alkhairin nata yake tunda har ta zama sanadin batan Yarima Huzal da kuma faruwar yaƙin da aka rasa rayuka. Yanzu abin da ya rage shine ki yi ƙoƙarin sake gina jikinki ki dawo da kuzarinki. Tunda har waziri ya yanta ki, sai ki fara ƙoƙarin shimfiɗa sabuwar rayuwa. Kuɗin ki na wajena suna da yawa, ki fara da sayan gida sannan.
Mabisa, duk abubuwan da kike faɗa ba mai yiwuwa ba ne ba. Ta yaya kike ganin zan iya wata rayuwa mai daɗi yanzu alhalin na yi sanadin ɓatan Yarima tun lokacin? Da sauri Mabisa ta sa hannu ta toshe bakinta. Kar ki sake faɗin haka, Rayyana. In wani ya ji sai a yi zaton da gaske yake. Ta yaya za ki zama sanadin ɓatarsa? Kina ji dai Tamruka ya yi bayanin sai ya yi bincike mai zurfi ma zai san ina yake. To ina laifin ki yake a ciki? Sa a ranki cewa Yarima Huzal yana raye kamar yadda aka tabbatar mana. Sannan ko ina yake a duniya kin san ba zai so ganin ki cikin ɓacin rai ba. Zai so ki kasance cikin farin ciki kamar kowa. Wannan zaki riƙe akan ki ki yi rayuwa da shi. Rayyana ta miƙe zaune, gashin ta da a yanzu ya zo har wajen gwiwar hannunta saboda saurin fitowar sa ya biyo ta. Ta miƙa hannu ta karɓi lemun sannan ta ce, ko ma mai hankali na ba zai taɓa kwanciya ba idan Yarima baya na. Mabisa ta tsintsaya tana kallon ta sannan ta ce, ko dai da gaske ne zargin Ruwaila akwai wani abu tsakaninku? Ta girgiza kanta da sauri, na yi miki rantsuwa babu, dan da akwai ke ce ta farko da zaki fara sani. A kullum ina kallon Yarima kamar dan uwan da nake da shi kaɗai a duniya ne. Tunda kin san gaba ɗaya dangin iyayena suna can ƙasar Tehran, rabona da zuwa tun kafin rasuwarsu, shi yasa nake ganin ke da shi ku ne kawai ƴan uwana a duniya. Kuma ina tabbatar miki shi ma haka ya ɗauke ni. Ta gyaɗa kanta alamun ta fahimta sannan ta ce, kar ki damu, a yanzu komai mai sauƙi ne tunda kina da yancin ki. Duk lokacin da kika huta za mu iya tarar ayari masu tafiya can mu je ki ga ƴan uwanki. Mu yi addu'a Ubangiji ya sa Yarima ya dawo zuwa wannan lokacin. Kafin ta amsa wata baiwa ta buɗe labulen ɗakin ta kalle su ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce da Rayyana, kira ne daga wajen shugaba Braid. Wani abu ya faru ne? Na yi zaton sun gama dukkan binciken su. Mabisa ta yi saurin tambaya. Baiwar ta taɓa baki, ai ba sai wani abu ya faru ba, tunda ta jawo wa kanta bala'i ta fara samun kira kenan har ƙarshen rayuwarta. Baiwar ta faɗa sannan ta juya. Kar ki damu, za ki yi ta cin karo da irin su yanzu saboda ganin an yanta ki. Braid na tsaye jikin wani gini da ke fuskantar ƙofar gidan bayan, ya hango su sun fito, Mabisa riƙe da hannunta. Sai a yanzu ya tuna ashe kafafuwanta ba su gama warkewa ba. Bai so ya taso ta ba sai dan kawai ya zame masa dole ne, ba zai iya jiran komai ba. Gani yake kamar a yanzu ma yana asarar lokaci ne. Ya kalli yadda iska ke kaɗa gashin kanta sama. Gashin da a kwanaki da suka wuce ya gan shi iya wuyanta kawai, amma a yanzu ya yi tsawo har an gyara shi. Fatar ta yi haske ba kamar wancan lokacin ba, sai dai har yanzu ramar jikinta tana nan. Ta fi kyau ba a hakan. Ya ayyana a ransa, amma sai ya yi saurin kore wannan tunanin. Tun ba yau ba ya sha yaƙi da zuciyarsa akan ta duk lokacin da suka haɗu ta zo gaishe da Huzal. Bayi musamman mata wasu mutane ne da ba su da tarbiyya da hali na gari. Sun rayu ne da kansu ba tare da mai nuna musu daidai da akasinsa ba. Wannan wani abu ne da ya yarda da shi tun kuruciyarsa, saboda dalilin da yawa na halayen wasu bayi matan da ya sani, shi yasa ya tabbatar wa kansa duk macen da ta rayu a bauta halayenta ɗaya suke da na sauran. Baya fata kuma alaƙa ko yaya ta haɗa su. Dalilin da yasa ya hana ummansa siyan baiwa don aikace-aikacen gida kenan, ya takura wa ƙannensa yin komai na gidan. Sannu da fitowa ranka ya daɗe, muryar Mabisa ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ku ne da sannu da fitowa, ya kalli Rayyana ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsunsa ta ce, za mu je cikin gari ne, Umma tana neman ki. Ta daga kanta kawai bata ce komai ba. Yana fatan ta gane umman da yake nufi, dan duk da bai taba ganin ta a gidansa ba ya san tana zuwa. Akwai wata dangantaka tsakanin mahaifiyarta da ummansa. Tun bari na aiko a kirawo Sa'im sai ya kai mata amalankensa tunda ba za ta iya tafiya ba. Ya juya wajen Mabisan da ke wannan bayanin ya ce, ban da ke ai, tare za mu tafi da ita kuma yanzu. Mabisa ta dubi Rayyana sannan ta dawo da idon ta kansa. Har yanzu bata iya takawa ranka ya daɗe. Zan iya raka ta sai in tsaya. Kar ki damu zan riƙe ta. Sai yanzu Rayyana ta dago ta kalle shi, shikenan to kafin ki dawo zan samo sandan da zaki dinga takawa da shi mu je in taya ki. Lokacin da Mabisa ta taya ta hawa dokin sai ta dunkule hannunta akan cinyoyinta dan bata san inda za ta sa su ba. Sai dai suna fara tafiya ta ji kamar za ta faɗi saboda rashin kwarin jikinta. Ga kuma hanyar tana da hawa da sauka saboda ba ta cikin gari ya ba. Sai ta ji ya jawo hannayen nata ya naɗe su a kirjinsa. Ta ɗan tsaida da numfashinta sanda ɗumin jikinsa ya sauka akan fatarta. Yatsunta suka fara rawa sai ta yi saurin haɗe su waje ɗaya. Hakan ya sa ta ƙara matsawa kusa da shi, yadda koyaya suka hau tudu da kwari sai fuskarta ta haɗu da dogon wuyan da ke dab da ita. Na faɗa maka ka tsaya na huta.
Zafirin ta faɗa da dasashiyar muryarta tana ƙoƙarin kamo Huzal da ke gabanta, amma ƙafafuwanta sai gurɗewa suke yi cikin wasu fararen dutsuna da ke barbaje a ko'ina na wajen. Tun bayan fitowarsu daga cikin wannan ruwan, yini guda kenan suna tafiya ba su tsaya ba. Huzal ya ɗan girgiza kansa jin yadda muryarta ta fita a dasashe, da alamun har yanzu ruwan da ta shaƙa bai gama fita daga kunnuwanta ba. Ya faɗa mata yadda za ta yi, amma taurin kanta ya sa ta ƙi sauraron ta. Idan ke za ki huta, me yasa sai ni na tsaya? Ya faɗa yana ci gaba da tafiyarsa. Saboda na san kafin na gama huta kayan nisan da ba zan iya kamo ka ba. Ya ɗan waigo da kansa. Na yi zaton ai ba son tafiyar mutane yake ba. Ba zato kake ba, kai ma ka san ina bin ka ne don ban san hanyar inda taurari ukun suke ba. Ganin bai saurare ta bai sa ta ɗage ƙasan rigarta. Ta ƙaraso da sauri ta sha gabansa, ta tsaya dab da shi. Ya matsa gefe zai wuce ta, ta yi saurin damƙe hannunsa na hagu. Ya kalli hannun nasa sannan ya ɗago ya kalli yadda ta ware fararen idanuwanta cike da fushi. Irin wannan ƙarfin halin zai taimake ka a wajen nan. Idan na bada umarni a lokacin ake yin sa. Ya ɗage girarsa ɗaya. Idan kika ba wa umarni ko ma waye, ta faɗa tana kallon cikin idonsa. Ba a ƙin bin umarni na. Ko da ko numfashi na ce a daina yi. Har yanzu muryar ta a dashe take. Hakan ba ƙaramar illa zai jawo maka ba. Ya ji kamar ya sake faɗa mata yadda zai fitar da ruwan, sai kuma ya fasa ya ce, tun yaushe kika yarda cewa zan dinga bin umarninki? Ta haɗa rai ta ce, tun lokacin da ka yaudare ni ka kawo ni nan, ka kuma ce min ba zan iya komawa ba. Ya kalli yadda ɗan ƙaramin leɓen take motsawa cike da fushi. Idan ta rufe shi wani zai yi tunanin cewa da ta yi magana da yawa zai yage ne. Ya kamata ki san cewa da rayuwar mafarkinki na baya da yanzu ba ɗaya ba ne. Rayuwata ba mafarki ba ce, kaddara ce ta kawo ni nan, kuma zan koma da yardar Ubangiji. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.